Duk mai imani idan ya kalli wannan bidiyon, tabbas zai tausayawa mutanen da aka kashe a kudancin Najeriya. Sarkin Waƙa ya fashe da kuka bayan ganin rashin imanin da aka yi wa mutane 16 Musulmai kuma Hausawa a kudancin Najeriya.
Mun san gwamnati ba za ta yi komai, mun sani, mun san wannan ba za ta yi komai ba, amma ba komai, lokaci ne.
Mara imani ne da kuma mara kishin addini zai ga wannan bidiyon ya ƙi sharing ɗinsa. Abin da ya faru a nan shine, su dai wa'innan bayin Allah sun gama farauta ne a can kudancin Najeriya, wanda za su taho daga Fatakwal zuwa gida garin Kano Rano Local Government. Nan take kuwa suka ɗauko hanyarsu daga Fatakwal ɗin domin su tafi gida. To a bakin titi ne suka tsaya domin su hau mota ko kuma su samu mai babban mota da zai rage musu hanya domin dai su shigo cikin garin Kano. Dukkaninsu dai sun ɗau da ɗan guzurinsu wanda za su kai wa 'yan uwa da kuma matayensu domin su taya su farin ciki akan nasarar da suka samu. Sun ɗauko wannan tafiya ne daga Fatakwal a wani gari da ake kira Ilele. To bayan fitowarsu kenan da wuya, sai suka ci karo da wani bawan Allah mai jan doguwar mota ta Dangote, wanda nan take ko suka ce da Allah ya ɗauke su domin za su je gida ne, wanda shi ma dai hanyar tasa yi ta zuwa garin Kano. Sai dai ya ce musu ba zai iya ɗaukar su ba domin kamfanin nasu ya hana rage wa mutane hanya ko kuma ma a ɗauke su a kai su wani garin, wanda har ma ya riga ya wuce, sai daga baya dai ya dawo da motar tasa ya ɗauke su. To sun taho hanya daga Fatakwal lafiya ƙalau. Ƙarasowarsu kenan Edo State, nan take sai suka haɗu da 'yan bijilanti na wannan garin. 'Yan bijilantin suka tambaye su me yake tafe da shi. Da farko dai ma suka karɓi takardun motarsa, inda suka tabbatar da cewa yana da license na jan wannan mota, wanda daga nan ne kuma sai suka bincika me yake tafe da shi. A nan ne suka ga cewa yana tafe da wa'innan mutane bayan Allah wanda ba makamai ne a hannunsu ba, irin dai bindigan nan ce baushe ta farauta. Amma 'yan bijilantin nan suka ce ai wa'innan mutanen makamai suke riƙe da shi. Sannan ita kuma wannan bindigar ai kidnapping ma ake yi da ita, a cewar su 'yan bijilantin. Nan take ko wa'innan 'yan bijilantin suka rufa wa wa'innan bayan Allah. Tun suna kuka da idanunsu, bayan Allah da ba su ci abinci ba, barantana ruwa, azumi suke ɗauke da shi, amma suka yi musu wannan kisan gilla. Suka dinga dukansu da makamai da ƙarafuna da katakwaye, wanda daga ƙarshe kuma bayan sun musu lilis, sannan suka zo suka kunna wuta suka ƙone su ƙurmus. Har yanzu dai kukan da Arewa take yi a nan shine a bi mana haƙƙinmu, kuma ba za mu daina kururuwa akan haka ba har sai mun ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. Ba wai Allah wadai da kuma ba mu haƙuri shine ya dace a nan wajen ba, domin ba yau aka fara yi wa 'yan uwanmu Musulmai, Hausawa da ma sauran yaruka namu kisan gilla ba a kudancin Najeriya. Don Allah idan ka ci karo da wannan bidiyon, yi ƙoƙari ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki domin wannan saƙon ya je inda muke son ya je.